Sallan jam'i, sallan jam'i me bambancin da sallan mutum ɗaya? Duk sai sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi yadda na san abin da kuke na sani a sallan jam'i, na yi gurin a kira sallah in sa a yi iqama, in sa wani ya yi limanci, ni in je gidan wanda ba su zuwa masallaci don ƙona gidansu, saboda wasan abin da suka yi. Ce da za a ce za ku zo sallah, kowa ya san zai ci ganda ko fato, kowa sai ya zo sahun gaba. Mun Allah sallah ya ce abin da ya sa Allah ya haka, idan kai sallah kai kaɗai, ladan ka ɗaya kyautan Allah tara goma. Idan kuka yi sallah ku uku, to lada kowanne za a rubuta mashi 27. Ma'anar 27, kowa za a ninka ladansa a ba mutum ɗaya. Tara tara so uku ba 27 ba kenan? To ga tara nawa, ga tara na mutum biyu, sai a samu 27. Kai ma a samu 27, wannan a samu 27. Idan masallacin ya kai mutum 1000, tara tara nan so 1000 za a samu kowa. Mu al'umma annabi aka yi haka. Sannan idan limami ya ce Allahu akbar, to akwai garabasa. Allah zai ce mala'iku, dubi shi mai sallan nan, wuri na ya nufa ko ba wuri na ba? To nan ne ake matsala. Liman ya ce Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, sai zuciya ce gobe za a tasha za a sauke kaya. Maliki yawmiddin, gobe za a kama yadi a kasuwa daga Kano. Arrahmanir rahim, ka matata ta dame ni, gobe zan yi maganin ta. Maliki yawmiddin, zan je fadamar rake in yanko. Har a gama sallan yana magana da Allah yana taɗi, yana magana da Allah yana taɗi. Ba haka muke sallan ba? To idan aka je liman, Allah zai ce a je a duba zuciyar liman, ya fuskanci Allah. Idan an duba ya fuskanci Allah, zai ce lafiya lau, ba wasu magana. Saboda wannan misali, in direba hannun shi lafiya, kafansa lafiya, idonsa lafiya, ya ɗibi makafi, Allah ya sauka lafiya. Ko ya ɗebo makafi da kutare, amma shi lafiyan shi, shi ba kuturu ba ne, idonsa garau, kafansa garau, zai iya canza totur ya sa, zai ga hanya, ana sauka lafiya. To idan makaho yake jama, sai aka samu liman ba lafiya, ba Allah ya nufa ba, sai a ce to a dawo baya a binciki sahun farko. In an binciki sahun farko an samu mutum ɗaya, Allah ya ce to a karɓa. Sai aka binciki sahun farko da na biyu da na uku, har masallacin ya ƙare, kowa ya tafi inda zai je. Mu ba al'umma annabi aka yi haka. Sai mala'iku su ce ya Ubangiji, waɗannan ne to ga su dai sun ce suna sallah, amma ba wurin ka suka nufa. Sai Allah ya ce a dakata, me suke nema? Don me suka taru su? Allah don kai. Me suke nema? Rahamanka. Me suke tsoro? Azabanka. To albarkan taron na karɓi sallar, na gafarta musu. Shi yasa annabi ya ce la salata li jaril masjid illa bil masjid. Wato duk hanyoyin da za a bi ka shiga aljanna, annabi ya kawo maka sauƙi. Wannan kenan.